Sabon jagoran addini na Iran, Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya yi jawabi na farko tun bayan naɗa shi, inda ya sha alwashin ci gaba da garkame mashigin Hormuz, hanyar da kaso mai yawa na man duniya ke wucewa, tare da shan alwashin ci gaba da kai farmaki muddin ba a rufe sansanonin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya ba. To sai dai an karanta jawabin nasa ne ta kafar talabijin ɗin ƙasar, abin da ya sa wasu masu sharhi ke ganin na da alaƙa ne da barazanar da Amurka ta yi na cewa za ta kawar da duk wanda aka naɗa ba tare da sahalewarta ba. Muhimman bakarorin da jawabin nasa suka kunsa kuwa, Mustapha Khamenei ya jaddada muhimmancin ƙulla dangantaka mai kyawu da ƙasashen yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Sai dai duk da kiran sulhun da ake yi, jagoran addinin ya bayyana cewa Iran za ta ɗauki fansar rayukan waɗanda aka kashe mata, inda ya ce za su ci gaba da amfani da ƙarfin ikon da Iran ke da shi na rufe mashigar tekun Hormuz a matsayin makamin kariya ga abokan gaba. Ya ce ya lura da cewa dakarun ƙasarsa sun yi aiki tuƙuru wajen kare mutuncin Iran daga hare-haren makiya, saboda haka ne ma ya sha alwashin ɗaukar fansar jinin waɗanda aka kashe a yayin fito na fito da Amurka da Isra'ila. Ayatollah Mustapha Khamenei ya kuma nanata cewa Iran za ta bi kadin duk abin da aka lalata mata ko mutanen da aka kashe, inda ya ce idan har makiya suka ƙi biyan diyya, ƙasarsa za ta ƙwace kadarorinsu ko kuma ta lalata kadarorin nasu gwargwadon abin da aka yi mata.
از ارزش‌های.